Da suka ɗan ci gaba da karantawa, insha Allahu za a yi sallah ga waɗanda ba su da wani uzuri zuwa ƙarfe 1:30 insha Allahu. Da haka a yi haƙuri. Wannan tana tambaya akan cewa maganin hawan jini da kuma ulcer da kuma dindimi na rashin gani. Dindimi kuma an riga an yi bayani, har ma malam ya abin nan. Ka faɗi na ulcer ko? Ok, to.
Allah ya shirya. Dan Allah ku yi haƙuri. Kun ji na yi rantsuwa fa, ba zan yi kafara ba fa. Idan mace tana fama da cutan ulcer, abin da ake buƙata ta yi shine ana duba ulcer ta nan ya yake mata. Akwai ulcer da yake sa mace gyatsa, akwai wanda kuma za ta ji ƙirjin yana nauyi, akwai wanda za ta ji ana kama gadon bayan, akwai wanda za ta ji kuma tana tafiya duk jikinta a mace. Akwai wanda ulcer in ya taso mata za ta ji kanta ma yana nauyi, idanta ba ta gani sosai. Idan mace ta samu kanta cikin haka, abin da ake buƙata na farko shine ana so ta samo garin hulba ta tafasa shi sosai da ruwa. In ta tafasa kamar cokali guda da rabin kofi, za ta samo madara gwangwani guda ta sa. Idan gari ya waye za ta sha, ba ta karya da komai ba. In ta sha shi kuma bayan awa 1 sai ta ci abinci. Za ta samo kuma garin hulba ta haɗa shi da zuma ta dinga shansa sau 3 a wuni. Wannan da izinin Allah duk yadda ulsa ya kai a jikinta Allah zai warkar da ita. Idan kuma ulsa ne ya haɗu mata da cuta na aljani, abin da za ta yi shine sai ta samo garin hulba da kuma garin habba, sai ta haɗa su da zuma sai ta dinga sha. Amma ana so in ta haɗa su da ta sha sai ta ɗauko madara ta dinga sha, yana taimakawa da izinin Allah. Wallahu alam. Idan kuma ulcer ne ya kai ga har ta samu cutan hanta, ita kuma za ta samu ɓawon kankana kamar cokali 3 niƙaƙƙe, ta samo cikin gwangwanin madara na milik, ta samo cikin gwangwanin madara da zuma, amma gwangwanin madara na Peak zuma, ta haɗa su waje ɗaya, ta kawo ruwan zafi ta fasashe ta zuba, ta gauraya kamar gwangwani ɗaya, ta dinga shan cokali uku uku so 3 a wuni har ya ƙare. Wallahu alam.
Na'am, wannan kuma ta ce malam da ya ce ba zai taimaka ma matan Kaduna da maganin ƙiba ba, to ita kuma tana da ƙiban da ya yi mata yawa har ga kuma haɗe da ciki, da haka take roƙo ko ita kaɗai ne a bata nata, sauran sai a hana su.
To assalamu alaikum. Kun ga wannan littafin sunansa a ɓaru wa kunzuli tibbi sha'abi. Malamin da ya rubuta sunansa Muhammad Abdullah. Ya yi magana akan abu biyu. Abu guda ɗaya na taɓa cewa ba zan faɗa ba, amma ku wannan maganar da na gaya muku, na gaya muku shine don tahaziri. Wannan littafi ya yi magana dalla-dalla, kuma duniya da mutanen kirki sun jarabawa sun samu mafita akan magani na addini wanda yake family planning bai da illa. A cikin wannan ya kawo magana na rage tumbi. Ya ce so da dama za a iya samun mace tana da tumbi, tana da teɓa, da tumbi da teɓa duka abu ɗaya ne? Ha? Abu biyu ne. Tumbi shine huruwan cikin, teɓa shine kwanciyan cikin. Akwai mutumin da cikin ya huru amma bai kwanta ba. Ha? Ba ku gane Hausan ba? Misali, in tumbi yayi yawa ba har yakan sauko ba, har za ku ga wani yana haka in ya zauna yana kama haka ya gyara ba, ko ta zauna ta gyara ba? To shine ai teɓa, ba shine teɓa ba? Tumbi kuma shine huruwan cikin. Haka ne? To abin da yake taimakawa, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga matarsa da tana da tumbi, ya ga tumbin ya sauka, da tana da ƙiba, ya ga ƙiban ya ragu. Ita doguwa ce, kusan shi dogon mutum in yayi tumbi yayi ƙiba bayi kyau. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ganta haka Sai ga ta burge shi, ta masa kyau, sai ce me kika sha jikinki ya saɓe, tumbinki ya sauka ba tare da wani illa ba? Ta ce ya Rasulallah, na yi amfani da itaciya na sana. Manzo Allah ya ce to Allah ya yi albarka ma wannan itaciya. Malamai suka ce tunda annabi ya mata addu'a, wallahi duk wanda ya sha sai ta rage shi da izinin Allah. Ni shaida ne wallahi. Amma matsalar sana ɗin wanda ake kawo mana nan ba original ba ne. In kina so ki san sana mai kyau, ki sa akan intanet, ki sa www.sina T Himani. Sina shine Senna, T shine Tea. www.sina shine sana, T Hamani. Hamani kamfani ce da duniya ta aminta da ita. To malamai suka ce sana kowace ƙasa suna da sana, nan ƙasan ma akwai, amma wacce ce matar annabi ta sha har ya ce yana da kyau? Sai aka ce sana maki, ai almaki na garin Makka. To yanzu kina da mai tafiya umra, sai ki ce je nan Masjidil Quba inda ake sayar da dabino ajuwa, ki ce kina so a sayar miki sana, kilo ɗinsa bai da tsada, baya wuce 7,000 10,000 kuɗin Najeriya. Sai ki daɗe kina sha.
Ta zo da wannan ta duba gani mai kyan ne ko mara kyau.
Wannan ba asalin sana da na sani original ba ne gaskiya. Ai na gaya muku akwai na ƙasar yanzu misali Qustul Hindi, akwai Qustul Hindi Hausa sunansa da Hausa sanya, babu sanya a nan? To amma akwai Qustul Hindi bahari wadda manzon Allah ya ce fa inna fihi sab'at ashfiya. Annabi ya ce wannan Qustul Hindi bahari tana warkar da cuta guda bakwai. Yanzu ita wancan Qustul Hindi kaman wannan a Algeria suna da sai da ita kuɗin Najeriya ya kai 7,000 ko 4 ko 5. Saboda haka taƙaice zai iya yiwa sana ɗin ne amma ba na Maka ba. Yanzu babu dabino a Bauchi, a Kaduna ya yi daidai da dabinon Madina? Babu dabino a Bauchi ya yi daidai da ajuwa? Duka sunansu mene? Amma bambancin me? Inganci. Wallahu a'lam.
Malam, wannan ta ce jikinta na yawan rawa daga ƙasan maranta zuwa ƙafafuwanta, kuma sannan jikinta sai ya sanyi gaba ɗaya, sannan kuma ta san da lalurar sama da shekara 22 ko da 8 haka. Da haka tana da buƙatar malam ya taimaka mata me za ta yi don ta samu sauƙin wannan karkarwar na jikinta da kuma ciwon da jikinta ke yi da sanyi da jikinta ke yi, domin lalura ce da ta yi magunguna kala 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 har yau dai ba a dace ba.
To wannan malamin gashi da ya kawo, sai ya kawo asalin a cikin littafinsa, sai kawo shafi na 45, ya ce duk mutumin da yake samun kansa wajen rawan wani ɓangare daga jiki ko yawan ciwon bayan da ba hatsari ba, ba faɗuwa ba, an je asibiti ba a gane magani, ko ciwon gwiwoyi. Nan na farko, idan mace ta samu kanta sai an mata tambayoyi kamar haka. La sawaƙi. Idan mace tana fama da wannan, na farko tana yawan ciwon kai, tana ciwon baya, jikinta na zafi, in ta yi kankanin tafiya tana haki, idanta tana ganin duru-duru. Idan matsalan ya tashi mata, wani ɓangare ne a kafan tefe damun tefe rawan? To idan ta shika waɗannan sharaɗi, abin da za ta yi amfani da shi na farko shine sai ta samu waɗannan magunguna kamar haka.
Na farko za ta samo albabunaj, na biyu za ta samo gari na hulba, na uku za ta samo gari na ƙustul hindi, na huɗu za ta samo gyaɗa, shine fulis sudani, na biyar za ta samo albasa da kuma tafannuwa, na shida kuma za ta samo tsamiya. So za ta haɗa su ta tafasa, in ta tafasa su sai ta tace. Amma suka ce da gyaɗa da albasa da tafannuwa sai an haɗa su waje ɗaya an daka, sai a zuba. To nan ba ita da take fama da wannan ciwo ba, ko da wani cuta ne a mahaifa na mace in tana yawan shan wannan, ko matan da cuta ya taɓa mahaifanta wanda kullum tana fitan farin ruwa, ko matan da take samun yawan ɓari amma akan cuta na mahaifa ba wata lalura da aljanu suka sa ba, suka ce to da izinin Allah in tana amfani da shi Allah zai warkar da ita. Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan bayanin da malam yake ta yi, akwai lokacin da ya zauna ya yi shi ba a nan ba, sai dai na karanta ne don wasu su ji ya dan abin nan a ji daga muryarsa kai tsaye. To tunda an ji daga muryarsa, to kuma za a gani daga hannunsa abin da Allah subhanahu ta'ala ya yassare masa ya rubuta. Wannan littafin da ke hannuna mai suna Cututtuka da Magungunansu a Musulunci, hoton littafin muka ɗauka muka rubuta a takardar gayyata cewa cututtuka da magungunansu. Kuma littafin yana nan an samar da shi a yanzu haka. Duk wanda ke da buƙatar littafin, shi dai malam da ke zaune shi ya rubuta ba tare da ya san zai zo ɗan mani ba, amma littafin shi ya riga zuwa, sai kuma gashi Allah ya kawo shi. Wannan littafi yana nan a yanzu haka, za a duk mai buƙatar shi zai samu daga waje. Kun san an hana yin ciniki cikin masallaci. Duk mai buƙata an tashi to zai samu a waje a hannun waɗanda za su fansar da littafin. Ina ga sun ce za su fansar akan kuɗi ₦500. Yayi? In ya ma tsada sai ku yi ciniki da masu shi, kasuwanci ne, ₦500. Amma fa duk magungunan da kake nema a ciki, to malam bai bar komai ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Wannan maganin da malam ya ba da aka ɗaga mashi ido, wai da Allah ya zo musu da shi zuwa mai na gaba za su siya.
To, wai maganin da malam ya bayar na ido a yanzu, wasu daga cikin yan sun ce suna buƙatar a zo da shi, suna so za su saya.
Kana sani.
Ina sane, ina sane, ina sane. Takardun da suka rage a hannuna, wasu daga cikinsu sun shafi ɓangaren maza ne. An jima za mu karanta, insha Allahu za ku ji amsoshin.
Littafin nan gaskiya na gaya mashi ya yi tsada.
500? Dama ba 500 ni ne haka, to zan rage musu a shi. Akwai tambaya mai magana akan adalci tsakanin mazaje, da tambaya akan saki, da kuma abin da ke da alaƙa tsakanin yara na adalci da sauransu. Wannan ta maza ce, za a karanta ta anjima, ki turo mijinki ya ji. Na biyu, wannan ta faɗi sharuɗan da ya kamata namiji ya cika in zai ƙara aure, da kuma ita da take ɗaukar dukiyansa ba tare da ya sani ba, amma tana yin hakan ne a bisa yana hana su abin da ya dace kuma alhalin yana da shi. To ban san kuma malam zai ɗan yi tsokaci kan wannan ba, amma ita ma za mu karanta ta anjima, ki turo shi ya ji amsar.
Wannan ma malam ya faɗa musu maganin zafin gaba bayan an gama saduwa.
Na'am, da kuma Akwai wata malam ta yi tambaya cewa wace addu'a za a taimaka musu da shi don ta samu wadata, ta zama mai arziki. Wannan ta tambaya cewa tambayar mijinta ya balle kwaɗan ɗakinta saboda ta fita kuma da izinin shi wai ta fita, ta turo shi an jima ya ji amsa. To sauran ba tambayoyi ba ne, akwai neman addu'o'i. Masu neman addu'a Allah malam ya musu addu'a a samu yara, da kuma addu'ar Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalwa su samu karatu. Ɗaya takardar kuma tana nufin malam ya taimaka musu da lambar wayansa. To wadda ta fi su kuma ta ce tana buƙatar ne ta tattauna da malam akan wasu matsalolinta, inda halin haka malam sai ya faɗa inda za a haɗu da shi don tattaunawa kan wannan. Insha Allah duk abin da ya sa na haɗe su gaba ɗaya don malam ya musu kashin goro lokaci ɗaya, tunda lokaci ya ɗan matse da yawa. Amma game da namba, na aru bakin malam, ban san ma ya magana a kai. Nambar malam kai tsaye a haka a sake kuma kun ga bai dace ba, ko ba haka ba? Za a yi takara kenan ga 'yan mata. Malam ba zai baku nambar shi kai tsaye ba a yanzu, amma akwai hanyar da za mu bi don a samar da nambar. Kun san kuna da kwamiti na mata. Wannan kwamitin kuma akwai shugaba, mataimakiya da sakatariya da sauransu. To insha Allah za mu san yadda aka yi namban ta je ta wajen su, duk mai so kuma sai ya je ya same su sai ya samu. Amma kai tsaye haka a sake ta, ba na son a yi takara. Malam ba zai aure ya Kaduna ba.
To assalamu alaikum. Na farko, tun a da ba yanzu ba, mana tun kana karantar da mutum ɗaya, biyu, uku, har Allah ya sa albarka ake haɗuwa haka. Doka na akan waya, mace sai da mijinta. Miji shi zai bugo min waya. In ya bugo sai ya ce ga matata, kuma ba da layinki ba, da layinsa. Na biyu, ko a cikin littafin nan za ku ga nomba na, amma ko mace ta buga wallahi nakan kashe wayan. Amma in namiji ya bugo, sannan amma nakan ɗaga ƙafa wa matan da ta kai shekara 65, 70 kamar sa'ata, nakan ɗaga mata ƙafa. Wadda na san duk matan da ta kai wannan, insha Allahu ta'ala, ko nema take ma ɗanta ko ƴarta ko kanta. Haka ne? Wai me yasa na ce mace sai da mijinta? Ke kin bugo da kyakkyawan niyya, mijin kuma shaidan sai ya fusata shi. Sannan Allah da manzon Allah ma bai baki wannan daman ba. Akwai matan da data ce ma mijinta saɓanin aƙida shi ba zai yadda ba, sai in ce to ai sai ki je wajen wanda kuke aƙida ɗaya da shi. Bazaura, budurwa, babanta ko mamanta. Wannan ba tsanani ba ne, tsare martaban addini ne. Mutunci na, inda a ce na buɗe ƙofan ba zan samu mutuncin da yanzu za ku yi sha'awan ku sauraron ba. Matan Kaduna na ji suna yawan kuka da ni. Akwai ran da ma ina program na TV aka bugo min waya. Kai ba kai kama da malaman sunna ba saboda an buga waya baka ɗauka, me yasa kuke karantarwa? To ku bar mu tafi wajen boka. Sai na ce shedan ne sa ke kike faɗan wannan magana, amma ba zai ɓata min rai ba, wallahi na san dan Allah nake. Ya daga baya kuma ya ce sun yi haƙuri. Saboda haka duk mace na aure da mijinta, budurwa uwarki wanda ta mallaki hankali shekara 60, 65, wallahi na yafe mata ta bugo, wallahi zan ɗauka. Yanzu kaman baba zan ɗauki wayanta, wallahi zan ɗauki wayanta. To da haka wannan shine ka'ida. Sai na biyu, da duk sauran tambayoyin ne na mance. Sai kuma Wannan littafi da kuke gani, wannan ba Allah shi ya ɗauki nauyin buga shi. Kuma na biyu, ba ni sai da magani, manhaji na karantarwa. Ko da kin ji na faɗi sunan magani, ba zan ce ga shagon da zaki zo shago ki same ni ba. Ba komai yasa na kafa ma kaina wannan sharaɗi ba, tunda Allah maɗaukakin sarki ya taimake ni da addu'an bayan Allah. Ina da sana'an da na riƙe nake rufa wa kaina asiri. In ba da haka ba, in yanzu na da shago, duk wa'azin da na muku za ku ce shago na nake so a je a saya, talla nake ko ƙarya nake? To amma duk abin da na faɗa zan ce ki nema a website, ki nemi shago kaza, ki nemi wajen wane ku je. In har magani ya kai ga zan shiga cikin magani, to sai irin cutar HIV, irin cutar hepatitis, manyan cututtuka da duniya suka kasa magancewa, manzon Allah a sunnansa aka samu magani. To nan kuma in na yadda zan kula da jinya, sai ce to ban yadda a saya a wajen kowa ba sai wajen wanda ne da na san maganin da kike sha, na san wanda ya sai da maganin, na san irin maganin da ko wani abu ya taso zan ce a koma wajensa. Sannan sai matan da ta ce tana so ta ganni. To gaskiya in ba a yi haƙuri ba ni ba a iya mu'amala da ni, ga su malam. In ba a yi haƙuri ba za a iya buga waya in ban ɗauka ba, za a iya buga waya ta ringin ban ɗauka ba, za a iya buga waya na a kashe. Nakan yi wata, nakan yanzu zan tafi Nijar, Algeria, sai in yi wata wata waya na a rufe. Amma in mutum ya min text, malam kaza, Abdulwahabu kaza, to shikenan. To ita wanda ta ce tana da lalura sai ta yi haƙuri, don abin da ya tsayar da ni har na kai yau a garin nan saboda wa'azinku. Bauchi zan wuce. In tana da miji, to su samu waɗannan malaman sun san inda nake, a tambaye ni wani lokaci kake da shi, eh to ta zo da ita da mijinta. In ba ta da miji ta zo da ita da babanta, in ba ta da baba ta zo da ita da wanta, in ba ta da wa to ta nemi malamin su ta zo da shi. Amma banda saurayi, banda bazauri. Wannan ya kamata ku kiyaye. Kuma waɗannan dokoki in kuka bi su kun taimaki addini, kun taimaki. Domin yanzu ne muke ga Allah ya kali sunna mafita ta hanyar magani, dan da wajen bokaye ake zuwa. To in kuka tsara wannan martaba ba su shiga ciki ba, to sai Allah ya kare, sai Allah ya sa albarka. Yan bidiya ma sai su ta zuwa. Amma in har mata waɗannan masu sa jambaki da jagiran suna magana suna gatsine suka shiga cikin hidiman, to sun rushe tafiyan. Kuna ji na? Kuma dalili na yawan magana akan waɗannan saboda shedan, haka manzo Allah ya faɗa, yana yawo ta magudanan jinin me ɗan adam. Sai matan da ta ce tana so ta yi kuɗi, ita abin da za ta yi shine ta yau ta azkar, tana yawan addu'o'i. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. A wayanda aka sa musu maganin ido, akwai canji a idon ku? Me ya canjin? A? To sai haƙuri, sai haƙuri,
Suna magana ne wai akan
sai haƙuri.
Wasu wai suke tambaya sanadiyyar da suka ji maganin ya musu, to yanzu suna buƙata su samu maganin, ya za su yi?
To, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ni wucewa da ni za ku. Assalamu. Ina so mace a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan, akan magani. Akwai alherin da ke zuciya na ne akan magani idan aka ku. Mace ɗaya ta mun bayani me bambanci da canjin da ta ji. Wannan mace ɗaya a nan. Baba, me kika ji? Wanda ba su kai ta shekaru. Ya.
Ni fari, ni dogo ko gajere?
Nan.
Zai fa na ma'ul ni na dalili guda lita ke sai